Kalau.
Ya zafi?
Lafiya kalau.
To ɗan ƙasa, gashi yau kuma muna tafe na ga ga rana kana ta sauri, amma ya kamata ka tattauna da ni.
To akan me kenan?
To ɗan ƙasa, ana ta cewar ana rigingimu da suke tasowa domin akwai lauje cikin naɗi akan abin da ya shafi.
To, to, ƙwarai ƙwarai kuwa, maganar da muke yi kenan. Kai barkaji, maganar da muke yi kenan. Kana ji na? Dama wannan abin ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya. Wato har yanzu akwai dalilai da yawa da kaji talakawa suna kuka, suna cewa su ba sa amfana da gwamnati. To ba fa laifin gwamnatin ba ne. Wato daga gwamnati kawowa waɗanda za su gabatar da abin ga talakawa na matsalar take. Yanzu dai kaga a harkar ilimi, kaga makarantu na gwamnati an sahale musu kuɗin makaranta. To akwai makarantun da har yanzu suna karɓar. Sannan na biyu, wata tsirfa da gwamnati da makarantun gwamnati suka fito da su, ko ba haka ba ne, hatta jarabawa yanzu in za ka yi sai ka biya kuɗin jarabawa. Sannan in jarabawan nan ta fito, wai sai ka ba da kuɗi sannan za a baka jarabawa. Sannan report card ake cewa ko report card shi ma sai ka ba da kuɗi. Kana ji? Kai bari in gaya ma gaskiya fi sabilillah. A makaranta abin da ya rage kawai ba a biya a makaranta shine wajen fakin ɗin keken yara. Eh, hatta ban ɗaki ai biya ake.
To yanzu su gwamnati ce ba ta bibiya ta bincika a yanda ake gudanar da al'amuran?
Kamar ya gwamnati ba ta bibiya ta ga yaya ta zuba wakilai masu sa idanu da na farin kaya da na menene su ga me ake aiwatarwa a makarantu da dama.
To ku a mazauninku na wanda kuke kusa da al'umma, wani hoɓɓasa kuka yi don ganin an daƙile wannan matsala?
Ga hoɓɓasan mun gani kuma mun zo mun faɗa, ya rage ga waɗanda suka ji su ɗauki mataki. Magana ta fi sabilillahi. Ya za a ce yara habban ɗakin da suke ba haya a makaranta suke fitsari biya ake yanzu.
To kenan a yanzu kai ku kun yi naku ɓangaren, abin da ya rage iyayen yara da sauran al'ummar gari kenan.
Su iyayen yara su rubuta wa gwamnati ga irin zaluncin da makarantun gwamnati suke musu akan 'ya'yansu.
To ta ina saƙon zai isar da gwamnati idan sun yi rubutu?
Idan in sun yi su ba gwamnati direct, ita gwamnati a shiga rediyo ma mana.
To amma aka ce su gidan rediyon kuɗi ake bayarwa, to kuma kaga ga nauye-nauyen iyali, ina mutum zai yi wani tunkari wannan?
Ni kuma wa yake ban kuɗin da nake faɗa yanzu?
To zai iya yiwuwa kai ba nauyin kowa a kanka.
Babu nauyin kowa a kaina?
Eh, eh,
Babu nauyin kowa ka ce? Ko ba haka ba ne? Kai dai daga gani na ka san na haife ka guda bakwai.
eh,
Daga kai har Talatu Zariyan da na ji labari za ka aura.
eh.
Ɗaya 'yar jaridar da na ji an ce za ka aura. Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana.
Allah ba zai nuna mana ba.